Dalilin so na yi rashin farin cikin duniya. A dalilin so na jure wulakanci daga gun 'yan uwa. Eh, a dalilin so.
Wallahi tallahi sai ka biya ni atamfa ta, kai baka isa ka ci min atamfa. Amma dai kawa, daga ina ke? Dan na san dai daga nan su ba nan kika yo ba.
In Allah da koda a ce ma ba kayan, zan biya ka.
Ni dai kawai kayana nake so a bani.
Bi ka san ina jin tsoro yanda kake san dalilan gayan nan, kada wata kaiwo da kai.
Ai baki san wani abu ba. Shi gaskiya da alƙawari ba ƙarya ba ne.
Za ku fito min a fili ku gaya min me ke faruwa, in ya ɓace shi kenan, haka haka na faru.
Gashi ko ƙarfe 2 daidai. Abin da yasa nake son kawo ma ɗinki kenan, kana da cika alƙawari.
Ka gyara aikinka. Ba a ci gaba in ba a cika alƙawari.
Ko kun san Aisha za ta yi aure?
Wace Aisha?
Aisha classmate ɗin mu wanda muke zama benci ɗaya.
Sharaɗi na biyu, ba a mun alƙawari a saba. Idan ka mun alƙawari ya zama dole ka cika shi.
Wai wannan yarinyar ne wai zai ce wai ta bashi namba, kamar ma yana so ya tashe ta ba.
Wani hanyar su kawo ɗinki.
Wannan ai ba class ɗin shi ba ne ai. Allah ya sa ma ta gaggaura mai mari ma.
Tsakanin da Allah, tun lokacin da kika fara kawo ɗinkin nan, tun daga lokacin tsakanin da Allah na jikin burge ni.
What? So?
So wallahi barka ji, kai gaggawan barin wurin nan kafin in ci maka mutunci in wulaƙanta ka a wurin nan.
Sai dai a ba su da halinsu. Idan kuma Allah ya sa masu shirya ne, Allah ya shirya su.
To ba za ka iya rabuwa da abokinka ba, to ba za ka iya rabuwa da halayyar da kake yi ba kenan.
Ai na ma canza wallahi.
Ta ba nan B24 isa kai ta kuma ka ƙara bibiya ta, ni ban san da inda na je ka dinga bi.
Wallahi ko yanzu Allah ya saka mu saboda kun cutar da ni.
Ya kamata Allah shi. Babe.
Lafiya bayar Allah, me ya faru haka?
Ina oganku?
Me ya faru?
Ina oganku yake?
Ogan mu baya nan, me ya faru?
Ina ne?
Wata 2 rabon mu da shi kenan, kin ga wanda ya bar mu shagon nan.
Na yi da na sanin abin da na yi maka kai ƙaura.